Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu. A yau insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama domin kawo muku amfani ko kuma hanyoyi guda takwas da za a yi amfani da ganyen kabeji wajen warkar da manyan cututtuka a jiki. Hanyoyi guda takwas da za a yi amfani da ganyen kabeji wajen warkar da manyan cututtuka a jiki. Kamar dai yadda aka sani, kabeji na daga cikin ganyayyakin da ake ci musamman na marmari. Akan yi kwaɗon ganyen kabeji da ƙuli-ƙuli ko kuma da man bature, wato salad cream, ko kuma mayonnaise a ci a haka, ko kuma a haɗa da shinkafa dafaduka, ɗan wake da sauransu. Za kuma a iya dafa ganyen zogale da shinkafa ko kuma a haɗa shi a faten tsaki da sauransu. Duk da cewa cin marmari ake yi masa, wannan ganyen na kabeji na da matuƙar amfani a jikin mutum. Ganyen kabeji na ɗauke da sinadarin protein wanda ke gina jiki, wato vitamin C, da ke warkar da ciwuka a jiki da sauransu. Hanyoyi guda tara da za a iya amfani da wannan ganye domin lafiyar jiki da maganin wasu manyan cututtuka su ne kamar haka. Na farko, kabeji na warkar da ciwon gaɓoɓin jiki da ciwon ƙafa. Kabeji na warkar da ciwon gaɓoɓin jiki da kuma ciwon ƙafa. Idan aka wanke ganyen kabeji, sai a lailaya shi ko da hannu ko kuma da kwalba ko dai da wani abu mai santsi ta yadda zai miƙe, ta yadda za a iya naɗa shi ko a manna shi ko ganyen a jikin ko kuma inda yake wa mutum ciwo. Bayan awa 1 ko 2 za a samu sauƙin ciwon da ake ji a jiki. Bayan awa 1 ko awa 2, insha Allahu za a samu sauƙin ciwon da ake ji a jiki. Na biyu kuma shi ne, yana kashe ƙwayoyin cuta da suke faɗawa buɗaɗɗen ciwo idan aka ji. Idan aka jajjaga ganyen kabeji, sai a ɗibe shi a shafa a cikin ciwon. Yin hakan yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cututtuka. Yin hakan yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cututtuka. Yin hakan yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cututtuka da ka iya shiga cikin ciwo, musamman waɗanda ke sa ciwo ya zama gyambo. Sai na uku kuma, yana warkar da ciwon nono da tsayar da ruwan nono idan an gama shayarwa. Ga matan da ke shayarwa ko kuma suka yaye 'ya'yansu, ganyen kabeji na hana ciwon nono ya kuma hana zuban ruwan nono bayan yaye. Yana kuma hana zubar ruwan nono bayan yaye. Mace za ta ɗauki ganyen ta lulluɓe nononta da shi da daddare, sannan ta cire ganyen washegari. Sannan sai na huɗu kuma shi ne, cin kabeji na rage ƙiba a jiki. Duk iya cin da mutum zai iya yi wa kabeji ba zai ƙara ƙiba ba, illa ma ya rage ƙiba, saboda kabeji na ɗauke da sinadarin da ke rage ƙiba a jiki. Sannan abu na biyar kuma shi ne, yana warkar da cutar gyambon ciki, wato ulcer. Mai ɗauke da gyambon ciki ulcer zai samu sauƙi idan ya juri cin ganyen kabeji ɗanye wanda aka kwaɗa da ƙuli-ƙuli ko kuma da man bature ko kuma dafaffe a cikin shinkafa ko fate, ko kuma ya sha ruwan ganyen kabejin. Sai na shida kuma, yana kawar da ciwon kai. Kafin a kwanta da daddare sai a tsinki ganyen kabeji a lulluɓe kai da shi. Yin hakan zai hana ciwon kai da ake fama da shi. Na bakwai kuma shi ne, kabeji na kawar da laulayin haila. Mai laulayin haila za ta samu sauƙi idan ta juri cin ganyen kabeji, sannan tana ɗora ganyen a maranta kafin ta kwanta barci. Sai kuma abu na takwas shi ne, kabeji na hana saurin tsufa. Kabeji na hana saurin tsufa idan ana wanke fuska da ruwan kabeji.
Ko kuma idan aka juri cinsa lokaci zuwa lokaci. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ɗin ya daure ya yi sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana. Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, amin.